Nurukal kullu wal wara ajza'un ya nabiyan min jundihi al-anbiya'u. Shin daga hasken Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Shin kuma daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya halicci dukkan halitta? Shin faɗin haka yana nufin kafirci ko shirka? Kai me ma ake nufi da cewa manzon Allah hasken Allah ne, kuma me ake nufi da haske a cikin waɗannan tambayoyi da wannan magana? Insha Allahu a cikin wannan gajerun bidiyoyi da za mu amsa waɗannan tambayoyi da ma abin da ya shafi hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda ya zo akan cewa daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi halitta, da ingancin wannan halitta hadisi ko tabbatarsa da kuma mahanga addini da shari'a a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Biyo bayan wannan dambarwa musamman da wani mawaƙi ya tashi wannan magana, ha abin da ya biyo baya na hadisin Jabir da cewa manzon Allah hasken Allah ne, kuma daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi halitta baki ɗaya, wanda har yake alakanta wannan magana da cewa shirka ne da kafirci ne da abin da ya biyo bayan haka. Da farko abin da nake so in fara buɗewa da shi cewa wannan bawan Allah ya tasirantu da tunani irin na tajsimi ko tunani irin na wahabiyawa na jassama Allah da mai da Allah jiki. Shi yasa a tashin farko ya ɗauki wannan matsala yake alakanta ta da shirka, domin shi a tunaninsa ko kuma yadda ya sawwara matsalar cewa an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hasken Allah ne, to abin da ake nufi wato Allah yana da wani haske ne kamar hasken tocila ko kuma hasken fitila ko kuma irin wannan haske da muka sani, to sai Allah ya gutsuro wannan hasken ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa yake ganin haka shirka ne, tunda manzon Allah wai ya zama juzu'i na Allah ko kamar yadda ya sawwara yake cewa wasu suke faɗa. Wannan magana babu shakka ɓatacciya ce. Allah subhanahu wata'ala ba jiki ba ne, ba a kwatanta shi, babu wani abu da ya kama da Allah subhanahu wata'ala. Dan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hasken Allah ne, samsam ba ana nufin haske wai irin haske na torchlight ko kuma haske na fitila, samsam ba haka ake nufi ba. Balle har mutum ya sawwara haske ai jiki ne kuma an gutsuro wannan hasken da ake magana daga Allah subhanahu wata'ala, sai ya zamanto cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci manzon Allah daga wannan haske kuma ya halicci halitta. Samsam ba haka ake nufi ba. Babu wanda nake tunanin yana da kyakkyawa aƙida da lafiyayya aƙida ta addinin musulunci da tauhidi da zai faɗa haka. Samsam ba haka ake nufi ba. Allah subhanahu wata'ala ba jiki ba ne, balle ya asawara yana da wani juzu'i da za a yanko a halicci wani abu. Duk wanda ya faɗi wannan magana ya saba aƙidar musulunci ingantacciya, ya saba wa lafiyayya aƙidan musulunci. Babu ma mai sawara haka sai wanda ya tasirantu da tunanin tajsimi. Mutane dan kawai mutum ya ji an ce manzon Allah hasken Allah ne sai ya ɗauka irin wannan haske na kwai ake nufi ko kuma haske na toci ake nufi. Sam sam ba haka ake nufi ba. Za mu bayani daki daki. Haka shubhar da ya fara faɗawa kenan wannan mai magana cewa manzon Allah hasken Allah ne, kuma ya fassara haske da wannan ma'ana haske da muka sani. Haske in an ce haske ana nufin wato zahirin li zatihi muzhirun li ghairi, abin da yake a bayyana akan kansa kuma yake bayyana waninsa, abin da yake shiga tsakanin ido da kallo sai ya zamanto cewa ya fito da wasu abubuwa wanda a cikin duhu ne ba za a gansu ba. Samsam Allah ba irin wannan haske ba ne. Ko a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa ko kuma ya ba da labari ko kuma ya saba misali da yake cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasai, har ya kwatanta kansa wato ainihin ya kwatanta wannan haske da kamar wani alkuki ne da akwai fitila a ciki. Wannan Allah misali ya saba, ba wai Allah subhanahu wata'ala yana nufin cewa wato Allah shine haske ne kamar wani haske da muke gani, haske na zahiri ko kuma haske na jiki. Abin da ba Allah subhanahu wata'ala ba to zai zama mumkini ne inda ya zama akwai shi, mumkini ne shi kuma Allah wajibul wujud ne. Don haka duk abin da mutum zai fardanta ko abin da mutum zai kwatanta ya ce wai wani abu haske ne kuma ya ɗauka cewa wannan hasken daga Allah ne, ya warware aƙidan musulunci. Allah ya saba misali kuma yana magana ne ta imani. Wannan ba wai ana nufin hakikatan Allah haske ne ko da Allah ya ce shi hasken sama da samai da ƙasai ne, ba wai Allah yana nufin shi wai jiki ba ne ko kuma wani haske ne irin wannan da muka sani. Asali ma ayat tana magana akan imani ne da abin da ya kamanci haka. Da haka shuba ta farko da wannan bawan Allah ya fara fadawa cewa ya fassara haske ko kuma ya ɗauka cewa irin wannan hasken ake magana. Wannan kenan.
Sannan da ya ɗauka cewa maganganun nan ko kuma cewa manzon Allah hasken Allah ne da ma'ana hadisin Jabir wa yana lazimta shirka ko kafirci ko kuma ana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, wanda shi ma samsam ba haka ba ne ba. Domin kuwa da farko ma kaf Alƙur'ani ko a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ba inda ya fara cewa ga farkon abin da ya fara halitta. Ballantana wani ya zo ya ce a to ta yaya Allah ya faɗi wani abu ko kuma kun faɗi saɓanin haka? Da a ce Allah ya faɗa abin da ya fara halitta a cikin Alƙur'ani, ya ce ga abin da ya fara halitta, sai wani ya zo ya faɗa haka aka san haka, to sai a ce ya ƙaryata Alƙur'ani. Na'am, Allah ya ba da labari ga yadda ya halicci sammai, ga yadda ya halicci Adamu, ga yadda ya halicci mutane, ga yadda ya halicci aljanu, ga yadda ya halicci wuta daga asalin abin da ya halicce su. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala bai ce ga farkon abin da na fara halitta ba. To idan Allah subhanahu wata'ala da ya ce farkon abin da na fara halitta shine abu kaza, wani ya faɗa haka san haka, to sai a ce ka ƙaryata Alƙur'ani. Su kuma duk abubuwan da Allah ya ba da labari, mutum daga maniyi ne, ko Adamu daga ƙasa ne, ko daga yumɓu, ko yadda aka kwaɓa shi, ko yadda aka halicci wannan duk ba zai kore kuma wani hadisi ya zo ya bayani ko kuma wata hanya ta zo ta bayyana cewa ga farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta ba. Tunda ita waɗannan ayoyin suna bayanin yadda aka halicci abubuwa. Wannan hadisi kuma yana faɗa asalin abin da waɗannan abubuwan suka zo, sinadarin abin da waɗannan abubuwan suka zo a samu wacce take wata duniya, ba ma wannan duniya ta jiki da ake magana ba. To da haka babu karo a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. In ya ce Allah ai ya ba da labari daga maniyi ko kuma daga khuliqa min ma'in dafi aka samar da mutum, wato wani ruwa mai zuwa da ƙarfi da gudu, ko kuma abin da ya kama da haka, an halicci Adamu daga ƙasa, duk wannan abubuwan gabaki ɗaya ai ba za su kore wannan ba su ba. Domin abin da ake magana a can ana wata magana ne, yanzu wannan ana magana samuwar ɗan adam a duniya wacce take duniya ta jiki, ta alamul madda. Ita kuma wancan samuwar da ake magana ta haske ko kuma samuwa abin da ya kama da haka, samuwa ce wacce take ba a wannan duniya ba, a alamul madda ba, alami duniya ce ta arwahu, ko kuma alamul dharri ne, ko kuma alamul ahad, duniya alƙawari da abin da ya kama da haka. Irin waɗannan duniyoyin su ne ake magana kafin ma samuwa ɗan adam a wannan samuwa ta jiki. To da haka waɗancan hadisan ko waɗancan da suke nuna manzon Allah shine asalin halitta ko shine hasken Allah, ga baki ɗaya suna magana ne akan wato wata duniyoyi daban, kamar yadda a Alƙur'ani Allah ya faɗa, ya ba da labari cewa ya fitar da mu daga cikin cikakken iyayenmu ba mu san komai ba. Alhali kuma akwai a alamun zari, a mun san abubuwan da suka a alamul ahad ko kuma alamul zari a wata duniyar daban akwai abin da ya faru. To amma Allah yana magana akan al'ilmul kasbi ne, ilmi da ake tsoruri, ilmi da ake nema a cikin duniya, ba mu san komai ba. To kaga babu karo, wani ba zai zo ya ce in aka kawo akwai alamun zari ya ce to ai Allah ya ce ba mu san komai ba, akwai kuma wata duniya bayan wannan. To duk irin waɗannan abubuwan ne. Abin da nake so in ce, samsam babu karo da ayoyin Alƙur'ani faɗin cewa manzon Allah hasken Allah ne ko asalin halitta daga hasken manzon Allah ne, kamar yadda wannan ya tawahumi ko ya tsammani in an ce manzon Allah asalin halitta ne, ko ya ce ai sun yi karo da wasu ayoyi na Alƙur'ani. Ayoyin Alƙur'ani ba inda Allah ya ce ga abin da ya fara halitta, balle a ce an yi ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Sannan kuma ayoyin hadisan nan da suke magana, ko kuma hadisin da yake magana an halicci mutum daga halitta ga baki ɗaya daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta duniya ga baki ɗaya daban suke magana, ba wannan duniya ta jiki ba. To amma rashin faɗaɗa tunani ko da zurfafa wajen fahimta Alƙur'ani, to mutum zai iya yin wannan tawahumin ya faɗa wannan shubuhohi na kafirta mutane da cewa an ƙaryata Alƙur'ani, alhalin ba a ƙaryata Alƙur'ani ba. In kuma shubuha da mutum ya samu ne daga cikin shubuhohin da ya faɗawa na daga abin da ya bayyana daga maganganunsa, a ce hasken dan an jingina wannan haske a ce hasken Allah ne, ma'ana mutum ya ɗauka kamar yadda na faɗa shubuha ta tajsimi masu mai da Allah jiki, shi ya ɗauka hasken nan daga jikin Allah aka gutsuro shi, Allah wani jiki ne. Bayan ana magana duk abin da ba Allah ba aka kira shi to wannan samamme ne, to ba ta yadda samammen abu zai zama to yanki ne na Allah subhanahu wataala, balle ya ɗauka daga jikin Allah aka gutsuro. A'a, an jingina kamar yadda muka sani a Larabci akwai idafa ta tashrifiyya, a jingina abu saboda ɗaukaka, akwai idafofi kala-kala in aka yi wa abu jingina, aka jingina shi da wani abu. Wannan ta wata fuskar kenan. Sannan inda jingina cewa manzon Allah hasken Allah ne yana lazumta a ce ai ya zama kafirci, to ai Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya ba da labari cewa Annabi Isa misali kalmar sa ne, Annabi Isa ruhin sa ne, A cikin Alkur'ani Allah ya ce Annabi Isa ruhinsa ne, kuma na hura Adamu lokacin da Allah ya ba da labarin yadda ya halicci Adamu yake cewa wa nafakhtu fihi min ruhi, sannan na hura shi, na samar da shi, na busa shi daga ruhina. To shi ma in mai irin wannan fahimta ya zo cewa manzan Allah, in an ce manzan Allah hasken Allah ne, kafirci ne kenan. Zai ce in an ce Adamu ruhin Allah, daga ruhin Allah yake, ko Annabi Isa daga ruhin Allah yake, shi ma zai zama kafirci kenan a maganar wannan. To kaga dole ma a fahimci me ake nufi da ruhin Allah, me ake nufi da hasken Allah. Ana nufin haske Allah yana da wani ruhi ne, shine gutsuro daga wannan ruhin ya halicci a Adamu, ko kuma Allah yana da wani ruhi ya gutsuro daga ciki ya halicci Annabi Isa, ko Allah kalma ne sai gutsuro daga cikin wannan kalma tashi ya halicci Annabi Isa. Sam sam ba haka ake nufi ba. Amma duk wanda ya zamanto ya tasirantu da tunani na takfiriyanci, tunani na tajsimi da mai da Allah jiki, to shine zai in ya karanta Alqur'ani zai ɗauka cewa an Allah ya ce wa nafakhtu fi min ruhi, ya ɗauka Allah yana da ruhi ne, sai gutsuro ya wusa Adamu rai ya halicce shi, ko ya halicce, ya samar da Annabi Isa, wanda sam sam ba haka ake nufi ba. Kenan dole muna buƙatar ma mu fara fahimtar me ake nufi da ruhi, ruhin Allah, me ake nufi da kalmar Allah, me ake nufi da kuma Annabi hasken Allah ne. Samsam mun ce ba irin wannan haske da yake shiga tsakanin ido da abubuwa ya bayyana su ba shi ake nufi ba. Dole ana magana wasu duniyoyi ne daban, ba ana magana a wannan samuwa ta jiki ba. Na'am, samuwa ta jiki mutum an san yadda ake samun shi, ilimi na zamani ya bayyana ga yadda ake samun mutum a likitance, ga yadda abubuwa suke samuwa. To yanzu ba wannan samuwa ake magana ba, an tsallake alamul madda, ana magana ne mawara almadda, ana magana a duniya ta ghaibu, ana magana abin da yake mawara almadda. To toshashen tunani ne mutum ya zuro waɗannan abubuwa da waɗannan shiboyi. Wannan kamar shimfiɗa ce na yi ta silsilolin. Insha Allahu a zama na gaba za mu ɗora mu tabbatar da mu yi bayani akan cewa wai wannan hadisin na Jabir ya tabbata, sannan kuma in bai tabbata ba ko zai yi a tabbatar da shi ta wasu hanyoyi, in kuma zai yi a tabbatar da shi ta wasu hanyoyi, me ake nufi da Annaba hasken Allah ne. In mun yi bayanin da me ake nufi da Annaba hasken Allah ne da aka halicci abubuwa, sannan mu tattauna akan wasu shubohi da suka shafi wannan mas'ala insha Allah ta'ala. Thumma lasna nadri haqiqata hadha al-abd lakin min nurihi al-ashya'u. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.